Yanzu jiya nan na muka saya. Ibrahim, na ce sakan jiya nan na muka saya.
Alam tara kaifa daraba Allahu masalan.
To alam tara. Za ki doki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Na'am.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. Jama'a, Allah Ubangiji ya ba mu ji da riko. Ina ga sakaran jiya Allah na ba mu labari bayan ya gama hukuncinsa, ya kai mutane aljanna gidan aljanna, ya kai kafurai kuma daga wuta jahannama. Jama'a, Allah ya kare mu. Sai na ba ku labari yau she shaidan ya fito, shi zai yi mai hutuba, ya faɗi ma yan wuta kamar Allah ya yi musu alkawali na gaskiya. Allah ya musu alkawalin gaskiya, she suka saba ma Allah. She shi ya musu alkawalin karya, she suka bi shi. Allahu akbar. Ko ba haka muka ji sakaran jiya ba? Haka nan ne. Wai wa qala shaytani lamma qudiya al-amr inna Allah wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Ni ban da wani dalili, Allah ya nuna muku komai bayan halittanku, ya yi muku alkawali kuka bi shi, ya ba ku aljanna, ya ba ku rayuwa mai kyau, ya ba ku jin daɗi a cikin rayuwanku. Wallahi la'azim, wanda ya imani shi ke jin daɗi. Mu yana muna kaman mutum ya ji daɗi da arziki, da kayan ado, da kayan yani kawa. Dadin rai shine kana tare da imani. Dadin rai kina tare da imani a cikin zuciyanki. Zuciyanki na miki daɗi kamar kina da Allah, kina da Allah da ya miki alkawali kamar zai baki aljanna. Shaitan na gaya makafurai waɗanda suka bi shi a nan duniya, ya ce ni ma na muku alkawali, she na juya ku, she kuka bi ni. Allahu akbar. Kun bi ni kan ni ban da wani dalili, ni maganganu da nake yi miki yi tafiya ba lullubi, ina dalili na? Iza ka tambaye mai tafiya ba ta da hijabi, mai tafiya ba ta da lullubi, ina dalilinta? Na.
Ba ta da dalili. Iza ka ce wai kar ki rawa, she shaitan ce ki rawa, ana tambayan ki ina dalili? Ina dalilin rawa? Allahu akbar. Amma aka ce karanta Qur'ani, yi sallah, yi azumi, duka akwai dalili sa duka cikin Alqur'ani sa mai kyau. Lullubin ma akwai dalilin da aka ce ki yi, ba ce ki tafi ba lullubi ba. Shi mai umurtan ki ki yi lullubi tare da dalilin shi. Kuma mun karanta te, an karanta muna te, amma hutuban shaidan a duniya sai ba ji na Allah. A takbir.
Allahu akbar.
An gaya miki ya ayyuhan nabi, an ce ma annabi, Allah ya kira annabinsa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Dalili kenan, don Allah ya yi magana akwai dalili. Kar ka je kana magana baka da dalili, baka da hujja. Idan aka tambaye ka magana ka bayar, sai ka kawo dalili. Allah ya gaya ma annabinsa masoyinsa, ya ce gaya wa matanka da diyanka buduri. Ina masu ce ke budurwa ce? Ka ga wata uwa sai tana ce ma diyanta, "Hey, ke baki aure ba tukun, baki girma ba tukun, baki samu miji ba, bari lulluɓe kanki kamar tsofuwa." Lokacin tunaninta kenan, tana ganin diyanta ta yi lullubi ta tsufa. Shi yasa ba ganta balle a yi mai a aure ta, a so ta ko a aure ta. Yarwatan Allah ya yi magana, ku bar mu bi. Ko ramin damo ta shiga take lullubi, Allah ya fito mata da mijinta wurin. Jama'a, Allah ya sa mu gane. Shi yasa komin da aka ce mu yi da Allah ya hore mu, dalilai na nan. Amma ji shaitan na gaya muna, ma kana li alaikum min sultan, ni ban da wani dalili da nike gaya mu, illa an da'autukum, kawai na kira ku ne kawai. In shaitan ya ce miki zage, she ki zage. In ya ce miki ci kuɗinta, she ki ci. In ya ce bata ta, she ki bata. Shi kawai ya miki wahayi, mu da kan mun faɗi. Alkhannas yana boyo, ba mu gani shi, yana ta yi muna waswasi, yana ta yi muna waswasi, yana gaggaya mana maganganun da ba shi nan, ga zantuttuka da muke yi ma juna daban-daban. Wani da na kira ku ne, she kuka amsa. Fastajabtum li, she kuka ansa mini, fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ko duniya abuyar take ce miki mu yi tare, mu yi tare, karshe Allah ya zo ya jarrabe ku tsakaninku. Ki zo kina ganin abuyan nan makiyanki. Tunda bata nuna miki hanya na ƙwarai ba, tunda bata nuna miki hanya na ƙwarai ba, ke ma kina ta binta John, John, John. To karshe, shi yasa ko na ayan da Allah ke gaya mana wai kiyama, al-akhilla yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Wai kuma abota guda biyu, abuyoyi guda biyu, abuyoyi guda biyu, in dai kin abota ba kan hanyar Allah ba, wato kiyama kun zama makiyan juna. Shi yasa abuya da abuya, ki duba wa kike abota, ki duba wane ne abuyanki, ki duba wa kika zabe wai abuya. Ba kowa ake zaban ba. A rayuwarmu mun gani, mun doki wasu masoya, karshe sai suka cutar da mu. Ka riki mutum dan'uwanka, masoyanka, abuyanka, to she mai shi ya san asiranka, ya bi ka, ya ji ka, ya gan ka, ya ga kominka. She je narrate story ka yana gaya ma wani kawai don bata. Wangan wa'ayin shaidan ne. Kar ki zamanto haka nan. Kar ki kasance haka nan. In kina abota da mutum, in ta yi miki ba daidai ba, gaya mata gabanki no, ki huta. Ba anya ki je wani wuri kina bata ta, kina zaginta. Wani asiri ma da ta ajiye miki, ki je kina bayyanarwa.
Ni an yi da yawa, kuma an yi muku. An yi mini da yawa. Ya sa mutum ma ya zo ma ina jin tsoron mutum. Ban son abuya, ban son wannan tare da ni, ban son muka gamu mu gamu nan, salamu alaikum, salamu alaikum, mu watse. Ban son ki zo gidana, ban son je gidanki. Saboda rayuwa hankali ne, in kana rayuwa shi ana koya maka me? Hankali. Jama'a, Allah ya muna tattali, Allah ya fi mana. Shaitan na kira ka ne ka ansa, ni ban da wani dalili. Bi nan da kake bi nan, ni ban da aljanna, kuma ni ban da wuta. Amma dai yana kiran mu muna amsawa, yana kiran mu muna bin shi. Allah ya sa mu gane. Ya ce yau ku zargi kanku, amma kar ku zage ni. Don ni ban yan fabe ku, kuma ba za ku iya ku fabe ni ba. Allahu akbar. Inni kafartum bima ashraktumuni min qabl. Ni na kafurta da abin da kuka yi tarayya tun gabani. Inna zalimina lahum azabun alim. Azzalimai suna da azaba radadi. Allah zai ma azzalimai azaba. Jama'a, Allah ya kiyaye. Amin. Yar'uwata, kar ki zama mai bata. Kar ki zama mai bata. Kika kasance cikin masu bata, mai tona asirai, kin kasance cikin 'yan'uwan kafurai ko 'yan'uwan shaidan. Jama'a, Allah ya kare. Shi Allah ya gaya muna karshe, wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi izni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Wai karshe shi Allah, bayan wanga huduban shi Allah shi ya dauki muminai ya kai su gidan aljanna, aljanna wanda koramai ke gudu a karkashinta. Kokuwan shi muke yin gau. Abin mu yi kwana dakunan mu, abin mu kwanta mu wala, amma gashi mun bar gidajenmu, gashi mun bar kasuwancinmu, mun bar kasuwancinmu, mun bar gidajenmu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Don Allah bi da wuri ki zama, ana tafsiri. Ku zo late, sai kuma ku zo kuna sai kuna ta surutu. Salamu alaikum. Ya ba su aljanna, wai gaisuwanmu shine salam. A cikin aljanna muka shiga, wai gaisuwanmu shine salam. Sallama da muke yin juna nan, mun yi shi gidan aljanna. Wai bayan mun shiga aljanna, mala'iku sun zo suna ce, "Salamun alaikum, tibtum bima sabartum." A zo a ce muna, "Salamun alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum, tibtum, tibtum, kun dace." Da aka soma muna ta sallama, shi aka ba mu suna, ga suna ya salamu alaikum. Kun ga rashin sani, ba abin da rashin sani bai yi. Jahili ko jahilci. Gaisuwanmu kenan gidan aljanna. Gaisuwanmu gidan aljanna ba batun kwan lafiya wurin, ba sanda rana wurin, ba sanda yini. Salamun alaikum. Amincin Allah ya yi mai ya tabbata kanku. Kun dace bima sabartum, da hankurin da kuka yi, hankurin zuwa makaranta, hankurin hijabi. Ana jin zafi amma an sa. A koma dibiya har da niƙabi. Allahu akbar. Ana sallah nafila ne amma ka tashi ka je. Akwai wasu su suna gida suna kwana. Shi ce bima sabartum, da irin hakurin da kuka yi. Allahu akbar. Yau ki zo a ce fi sabilillahi, gobe wani marayu, jibi wani ya fito wani wuri ya zo. Bima sabartum, da hakurin da kuka yi, ga na azumi, ga tsayuwan dare, an yi tarawih kuma a koma saya dare kuma ana yi.
Shi sa dole ne Allah ya wakkala mala'iku cikin gidan aljannanku, ana ta gaishe ku, ana ta gaishe ku, ana ta gaishe ku, ana ta gaishe ku. Jama'a, Allah ya samu gani. Sai muka tashi. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan. Shin ba ku lura ku gani ba da Allah ke buga kwatanci? Kalimatu tayyiba, zance mai kyau, asluha thabitun, wanda asalinta tabbatacce ne, wa far'uha fi sama, reshin wannan kalman nan tana sama, tana hawan sama. Tuti ukuluha kulla hinin bi izni rabbiha, tana bada abincinta. Don an gwada na tuma ko alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba, wai zance mai kyau, zance tabbatacce, ka shajaratin tayyiba. Kwatancin kalma, zance mai kyau, zance tabbatacce, wai kamar itaciya mai kyau wanda aka shuka ta mai albarka. Allahu akbar. Tuti ukulaha ko asluha thabit. Ita wannan itaciyan nan tana da asalinta kasa, jijiyoyinta na kasa, ta rika itace, ba abin da ke kada itaciya. Allahu akbar. Wai wa far'uha fi sama, tana jijiyar na kasa, amma reshinta ko reshinta ake faɗi, reshinta na me? Tana sama. Muna kallon itace na tsaye, kun ga ganyenta da reshin na sassaye, tana tsaye. Allah na yi muna wani kwatanci nan.
Allahu akbar.
Wa tuti ukulaha kulla hin, tana ba da abincinta kowane lokaci. Allahu akbar. Bi izni rabbiha, da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amthal lin-nas, wai Allah ke buga kwatanci ma mutane, la'allahum yatadhakkarun, watakila sun yi tunani, watakila sun koma cikin lamarin Allah. Ka duba itacen mangunki, kowane shekara she bar itacen ta tsaya, itacen ba ta faduwa domin jijiyan na karkashin ƙasa, amma reshinta na bisa. Kina kallo har ki zo ki ga kyan mango ki cire, kyan apple ki cire. Allahu akbar. Kuma tana baki abincin kowane lokaci. Safiya kike bukata, ga ta nan. Marance kike bukata, ga ta nan. Allah na muna kwatanci. Sai malumma suka duba kalimatu tayyiban nan, wai shine shahadatu an la ilaha illallah. Jama'a, ku ce la ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wai kaliman nan ita ce la ilaha illallah. Tayyiban nan ita ce mumini. A takbir. Mumini komin shi duka alkhairi. Shine aka kwatanta mu da itaciya, itace mai amfani, ita tana ba da abinci ne kowane lokaci, duk abin da muke so. Kuma shi aka yi muna shi daban-daban daban, iri kuma daban-daban. Ruwa guda aka shuka da su waɗannan itatunan, amma dandanin su duka kuma daban-daban, dandanin su daban-daban. Shi aka kwatanta yadda Allah ya zance, wai zancen nan ita ce la ilaha illallah. Idan kika ce la ilaha illallah, ya kamata la ilaha illallah wanki ya tabbata cikin me? Zuciyarki. Wato shine itaciya ne da jijiyarta na kasa kasa, yana rike da me? Ya kamata zuciyarki na rike da la ilaha Muhammadu. Kina tashi da la ilaha, ki zauna da la ilaha, ki kwanta da la ilaha illallah. Ya kamata fitanki la ilaha ya zamana da kika baro gida kina zuwa nan saboda wa? Zaman ki kurun ki saurara saboda wa? Allahu akbar.
Gashi za ki ci, ki ce bismillah. Abincin wa ya baki? Da za ki ci, sai ki kira suna Allah. Allahu akbar. Za ki da la ilaha illallah, kin komo da la ilaha illallah. Maganan ki duka, ke kullum kina fira da Allah cikin zuciyanki, domin imani da kika yi da shi ya tabbatu cikin zuciya. Ke ba wanda kike ce la ilaha illallah, idan wani lamari ya dame ki, ki ce za ki turu ko za ki boka ko za ki osofo. Ku ce subhanallah. Subhanallah. Yar uwata, la ilaha illallah tabbatan shi shine a cikin zuciyarki. Ba ki yadda ki yi wani abu she da izinin la ilaha illallah. Da Allah mai phone ga ya kashe muna, ya buga te. Salamu alaikum. Allah ya yafe mana. Allah ji tausayin mu. Allah gyara muna lamarin mu. Allah bar la ilaha shiga cikin jinin mu, ya fada cikin kasusuwan mu. Na shi ke bar ko ya ciwo ya dame ki, za a juyar da ke a kai ki wai kauye, ba ki yadda. Kina gani kamar ina tuna da mahaifiya nan, ban gan shi ba, ban san shi ba. Ya ce ma matan shi wanda ya je karbo wani abu, wani magani, wani ruwa, lokacin da yake faman mutuwa, wai to bai yafe musu ba, bai yafe ma matan, domin saboda son rai wawa ne, mai son rai wawa ne. Ko ina aka ce ga magani zaki, ba kowane magani aka ce mu yi ba. In kina ciwo, ba kowane magani zaki yi ba. An kai ki da yawa sun je gidan turu suka mutu wurin. Ciki ana neman musu ne jinya, ana neman musu lafiya. Wato da yake ciwo ya ci ya ki bari, shi a yawo da mai shi nan, a shiga da mai shi nan, a bi nan, ko ina dai ana shiga. Yar uwata, kar ki yadda, kar ki yadda. Mutuwa dai guda ne, mutuwa guda ne. Ko an ya kai ki wurin ma, wurin nan ma she je cika da ke waje. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi yasa mumini, Allahu akbar, wai shine mumini. Kowane lokaci kalman muminin nan da aka ce wa far'uha fi saman nan, kowane kalman ta duka yana hawan sama. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, ilayhi yas'adu kalimatu at-tayyib. Ya kamata kowane maganan ki duka yana hawa ne. Mumini kowane maganan shi hawa yake yi. Allahu akbar. Wani ba ku ji inna kitabal abrara lafi illiyin. Ya kamata kika zama mumina, zantuttukanki, maganganunki duka mai kyau ne, shi yana hawan sama. Ba ki ce wa far'uha fi sama. Allahu akbar. In ji Allah ya ce, wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatafakkarun ko yatazakkarun. Allah ya muna kwatanci itace na, ma ba batun itace ake yi ba, batun mu'mini, batun mu'mina, batun mu'mini wanda ya imani da Allah, shi Allah ke ƙarfafa shi, zantuttukan shi, aikin shi duka na Allah ne. Jama'a, Allah ya sa mu gane. Wa masalul kalima, wai Allah ya yi wanga kwatanci ne la'allahum yatazakkarun. Wai watakila mun tuna, mun koma, mu gano kamar lalle wani hanya za mu bi mu ma mu zama muminai. Ya so maganganunmu na hawan sama, ayyukanmu duka na hawan sama, don wasu ayyukansu bai hawa, wasu maganganunsu ba bisa yake hawa ba. Shi za mu ji nan. Jama'a, Allah ya yafe mana. Wa masalu kalimatun khabitha, wai kwatancin zance kuma mummunan zance, mummunan zance ka shajaratun khabitha. Haka nan ne kamar kwatanci itaciya mummuna. Allahu akbar. Itaciya mummuna na nan, akwai wata itaciya yanzu haka Ka dandana icenta ko abincinta, sai dai ka tufa. Mummunan itace, ko kuwa itan nan ma ba ta haifuwa. Na'am, akwai ta. Shi yasa an yi ma wasu mutanen wuta cikin wuta. Allah ya kiyaye. Mummunan itace, ita kuma ta fito ga ta nan bisa kan kasa, kana ganta amma ma laha min qarar, ba ta da matabbata. Allahu akbar. Yani ita ba kaman wancan itacen ba da take da jijiyoyi kasa yana rike da wannan itacen. To ita wannan mummunan itacen na ba ta da irin wannan jijiyoyin da ke rike da ita kasa. In ji Allah da kanshi na ce ma laha min qarar, ba ta da matabbata. Kaman karya, da Allah karya na da kujera? Salamu alaikum. Mutum ne ga shi nan musulmi amma makaryaci, mazambaci ko mazambaciya ko makaryaciya. Don Allah kujeran karya akwai shi? Aha, shi ne irin itacen ga da Allah ke muna kwatancin ga. Itacen bai da mazauni. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ma laha min qarar. Na tun faɗi. Ta fito kan kasa. An shuka ta, ta tsiro, tana ba tana tsaye kan kasa. Ma laha min qarar. Shi nake fassara. Ba ta da matabbata. Karya da munafunci duka, da gulma, da hasada, da bata mutum, wanda kake bata ma yanzu Allah ke gyara shi. Allah ya yi ma mutane banna, ana ta kira sunanakinsu ba daɗi. To yanzu ma Allah ke ɗaukaka su. Aikin ji kunya, aikin ji kunya, aikin ji kunya. Kina bata bauyan Allah, me ta yi miki? Ke ma mai yi ne, in ta yi laifi ma ke ma mai laifi ne. Amma kina ta sa mata suna, kina ta bata ta, kina ce ita ga yadda take, to ke ya ke kike? To kin ga irin waɗannan zantuttuka ba su da wurin zama. Allah na mai da duka shara ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Yar'uwata ce, ni ma mutum ne kamar yar'uwa. Yayin da za ki zauna kina narrate story wata, ce kamar ni ma haka nike. Mu duka haka muke. Mu duka haka muke. Namu ne mu roke Jalla wa Ala. Kashe su, kashe. Salamu alaikum. Mu ba kanmu sauki. Gaskiya jiya an yi, an bata, kuma ba wai an kare ba wo. Mun bata juna, mun yi gulman juna, mun yi munahuncin juna, mun yi ma juna shakiyanci. Don Allah da muka yi waɗannan duka, me muka cire ciki? Salamu alaikum. Ba ku ji ni ba? Na ce me aka cire ciki? Ki ce ba ki bani. Me kika cire ciki? Ba komai ciki. Karya bai da kujera. Shi yasa Allah ke muna kwatancin da itace, mummunan itace. To kar ki zamo irin mummunan itace. Yi kokari ki kasance itaciya mai kyau da Allah ya kwatanta. Itaciya tayyiba, asluha thabit wa far'uha fis sama, tu'ti ukulaha kulla hin bi idni rabbiha. Yadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Zauna ki duba tun da safe wanda kika zaga, kika zage, wanda kika bata, duba rayuwanta, wani bangon bangaren jikinta ya fita? Allahu akbar. Jama'a ku ce la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Duka ba abin da ke kirkiro waɗannan ababa, She hasada. Hasada wallahi shi ke bar mutum ya zauna yana narrate story wani, wanda ta yi da wanda ba ta yi duk. She kina faɗi, she kina so a ce an rufe ta, kina so a ce kamar fitilanta ya mutu. Wayo, Allahu akbar. To wallahi yin ki haka nan, fitilanta na kunnawa ne zai. Bata shafa mai ba, an ce tana aske. Wallahi ana sufa kuma ana zama yara buduri. Sallallahu alaihi wasallam. Kaki in kin yaba ta, ba ta kanki. Duba kanki, ki duba halin da ke kike ciki, ki duka faɗi ma kanki, wallahi ke akan gani, Allah ina roƙon ka, ka sake ni. In ta faɗi wannan, amma ki ce za ki rufe wani. Don Allah ku duba asken rana ga ko bakin wanda zai kora asken ga ba shi. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Walau kariha al-kafirun, walau kariha al-kafirun, walau kariha al-hasidun, walau kariha al-mushrikun. Inda asken Allah ya ba mutum, kai kadan ka karbi asken. Kamar da Allah ya ba wani haifuwa, kai kadan ka kashe. Wanda kuma ya hana, kai kadan ka bashi. In Allah ce ba ka haifuwa, ba ka yi. Yarwata kuma ba wai bai son ki bane. Ji daɗi kamar ke kuma alaman Allah ne a ban kasa. Talaka kike, ce ni alama Allah ne a ban kasa. Hatta mai kuɗi ke ma ki ce ke ma alama ne a ban kasa. Alaman Allah, in Allah ce mu duka daidai ne, mu duka masu kuɗi, mu duka talakoki, mu duka masu haifuwa, don Allah wa zai ma wani hidima? Shi yasa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya ga dama. Shi yasa mu rage wasu ababa. Shi yasa ka ce mu zo mu ji Qur'ani mu duka, da ni mai faɗi ma ina ji ina gyarawa. Allahu akbar. Ina ji ina gyarawa. Ki zo ki ji ki gyara, ki bari. Har yau ma ba mu kare ba. Muna faɗi, muna ji, ba mu kare ba. Allah ka shirya da dukan mu baki ɗaya. Allah ka shirya da dukan mu baki ɗaya. Allah ka yafe mana. In ji Allah ya ci gaba yana magana. Ya ce, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kuna ta ma keke ne zai ki mutu she kina la ilaha illallah. Ki karya, ki sata, ki darga. Ina da ban mamaki mutum ya je gidan aure, je na ɗaukan kayan wuyan aure. Salamu alaikum. Kin tafi gidan aure, kin ga mayafin wani kin daga. Don Allah wani irin jan ido kenan. Salamu alaikum. Kai, mutane na da jan ido. Kullum mutum na son na wani ya zama nashi. Kullum ke kina son na wani ya zama naki. An yi aure, an shiga gidan aure. Kamin a gama, wani kwashe zinariyan amarya. Ga wata boyin Allah tana gami, an je gidanta an fasa, wayo. An doki kayanta, har da kayan zinariyanta. Allah ya sine musu. Ko da ce Allah ya shirye da su. Allah ya shirye da su.
Mai kaya ita ma Allah ya sa zama mata kafara.
Ita kuma tana nan, Allah ba ta haƙuri. Don Allah, barawo na da ban mamaki. Arzikin da ya je doki na nashi ne, amma ya bi wrong way. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Arzikin nan da ya zo ya iske shi. Amma shi saurin ɗauka hanya ta ba hanya ba. Ya za ki ɗauki abin wani? Ya za ki sata? Ya za ki sai sauran 1 cedi kin shiru? Kina tuma 1 cedi shirun ki na ya kare. 1 cedi na kin kawo shi kiyama, amma ba 1 cedi za ki biya ba.
Don Allah, wani na bi na bashi ya fito maza. Mu tun biya tun ranmu bai kare. Haka ya kamata mumini bai da rika kudin wani. Mumini musulmi ke rika kudin wani. Musulmi shi ke rika kudin wani, yana mumatala, yana mumatala, yana jujuyawa. Ga kudi daki shi, ya mutu yanzu gana ya bar kudi, amma shi ce to ga takwafa, ga samfuwa. Haka dai ya ta jujuya, ya dai jaka, wato riban da zaka ci kan shi nan kaka ci. Ko ka ci ma ya fita hancinka. Jama'a muna saulara. Why not? Ina son abin dan sai da kudi na. Kin san da ranki yake. Ana ba mu kayan joju ma sha ce muna wata 2, shi yana muna dadi wata 2. Kina da wata 2 gaban ki, kin sani. Jama'a, salamu alaikum. Wata 2 nan kin shiyo kamar kin ka wata 2. Ya bar da yawa sun doki kayan mutane makarantar ga sun gudu. Mai she doki don a bashi ya wuce. Kudi ya bayar yadda zai zo ko ya zo ya bayar, amma na ba naki bane, bayar ki futa. Ko ce bashi ba, sai da kudin ki. Inda kina da iko, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yanzu ya kai dai a sallamau. Wallahi, Allah ya ba mu lokaci 30 years ago. Muna ji, muna ji, ana gaya mana. Yanzu mu da kabari ba nisa. Da Allah bara kashe miki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bara kashe miki don an kuma call. Bara kashe, ajiye da shi off. Allah ya sa mu gane. Allah ji tausayin mu. Allah ya bar mu tuba jama'a. Allah ya gyara zukata. Zuciyar mumini ba waɗannan duka ciki. Zuciyar mumini ba cin bashi, ba sai ba biya ba, ba sai ana jan juna, ana jan mai bashi. Jiya dai ana sayan bashi, shi ana zana jikin bango. In mai kayan ta zana ta wuce, she shi mai zai, yana da kiriyo, she shi mai zai kara. Ko she ta zo ta kara. Nyansa kornu, kornu ko? Nyansa kornu, nyansa kornu. Wayo. Ni na dai da ce abin mutum ya bace nan gama ba gani ba. Me ya kawo yau mun ga abin mutum na gidan ga ya komo ya zo ya dauki. Kin ji Qur'ani. Kin yi imani da Allah. Wallahi, jiya mu duka ba haka muke ba. Kina Allah labin wani ma ya fadi nawa ki doki. Kullum sai na tuna da wata mata nan ga abin kullun zinariya wani ya fadi. Kika sinti kawa, a ita ta sinti. Wai ita ta sinti. Wai ba ta bayar, sai an ba da kudi. Inna lillah. Inna lillah. Picture. Salamu alaikum. Allah ya sa mu gane. Ki sinti abin mutum. Wace miki ma kika sinti abin naki ne? Ko ba ganki ba. Abin da kika sintin na ya kamata ki je ki yi sadaka da shi. Kar ki ce ke kin sinti. Mutane da yawa sun sinti kudi kasuwa. Kasuwan Niman ga wata ta taba samun kudi. Ta ki ta dauki tana nema, aka ce, she suka fara zagin ta wawiya. Wai ita wawiya. Wai don ta gwada kuɗi. She suka ce ba ta kara arziki. Inna lillah. Mu, saboda jahilci, saboda rashin wayewa, saboda rashin ilimi, she muna faɗi komi, muna ta fatawa. Fatawan mu ma ya fi na Allah. Fatawan mu ma ya fi na Annabi Muhammad. Abin wani ya bace, yana kuka, yana bincike, yana nema. Allahu Akbar. Ke kin sinti abin ma ki te da shi, a je a yi announcement har a game shi. So dai muka sinti abu she mu gama da shi. Kin sinti ko sha lebar naki kuma ya je ya bace. So da yawa ko wasu yadda Allah ya suka sinti abu she nasu ya bace. Allah ma bai so da su da jin daɗin abin wani ka sinti. Jama'a, Allah ya kiyaye.
Amin.
Ubangijinmu Allah ya yafe mana. Wai Allah na tabbatar da muminai duniya da ranar lahira. Allahu akbar. Shine yusabbitu Allah alladhina amanu bil qawli thabit. Matukar kin ce la ilaha illallah, kika tsaya kan la ilaha illallah, komi ya dame ki, kin ce Allah. Danki ya rasu, kin ce Allah. Aka koma aka miki rasuwa na biyu, kika ce Allah. Ke baki ce za ki juya ma Allah ba, kin san Allah ya baki kuma shi ya karbi. Ta ranar mutuwanki, shi Allah ya baki kalmar da kin faɗi. Mutane da yawa na mutuwa suna faɗi la ilaha sannan su mutu. Wasu kuma na mutuwa ba su faɗi la, ko ana ce su faɗi ma ba su iya su faɗi. Annabi Muhammad ya ba mu labari kamar masoyiyanki za ta bar duniya ko zai bar duniya. Zaune kusa da shi kina ta ce la ilaha illallah. Ita faɗi la ilaha, ko ya iya ya faɗi. Ba wai bai tun yana faɗi ba, amma kafin ka mutu nan laifuffuka ya yi maka yawa, she tattaru kanka, zunubai ya yawa, she maka nauyi, har ka shiga magagi. Allahu akbar. Allah ka ba mu sauki jama'a. Allah ba mu sauki. Allah ba mu sauki. Wai kana jin nauyi, ana kira, me yasa baka jin kira? Baka jin kira don lamari ya ishe ka. Lamari ya ishe ki. Shi yasa tattarun laifuffukan nan na miki nauyi. Ana ce miki ce la ilaha illallah. Ke kuma da aka ce ki ce, ba ce ki ta damunta ba, wai zaune gefe ki ta faɗi la ilaha illallah. Watakila yadda hankalinta ya yi nauyi, yake yawo-yawo, ya zo ya karo da faɗinki la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Domin ai mamatan ma rahama, wan ko bata ce Muhammadu ba, ta dai ta samu alshinta ya fado ya ce la ilaha illallah, dakhala aljanna. Jama'a, kuna ta ma sauki za ka iya ka faɗi la ilaha illallah da saukin mun ga, da lamarin da muke cikin ga, da haushin juna, da kiyayyen juna, da hasadan juna. Muna nan jiya muna tare, yau kin ga ta yi ye, kin fara haushinta. Kin ga ta samu, kin fara haushinta, kin fara magananta. Kin wuce jiya shago ba komi ciki, amma yau ga shago ya cika. Oh, Allahu akbar. Maimakon ki ce masha Allah, Allah yaf'alu ma yasha. Shi ke yi, shi ke bayarwa. Maimakon ki ce Allah ya sa albarka, inda ta nemi ma ke baki sani ba, ba ruwanki ma, ba magananki ba ne. In ta bi hanya ta samu, magananta. In ta bi mugu ta samu, magananta. Ke dai masha Allah, tabarakallah. Haka ya kamata naki kenan, shi Allah ya ba ke lada.
Allahu akbar.
Shi yasa ba mu iya mu faɗi la ilaha illallah she mun wanke zukatanmu nan da kyau. She dai kullum mun shagala da halshenmu na da sunan Allah. Muna ta subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ba ku ji ba, Allah wai na tabbatar da ku kan haka nan ranar ƙarshen ku.
Allahu akbar. Amin. Allahu akbar.
Kina yawan faɗi subhanallah adada ma khalaqa, subhanallah milu ma khalaqa, subhanallah adada ma fi sama. Kina ke dai kullum alshinki kina ta ma Allah kirari, she shi ma ya rama miki. Wallahi alazim. Balle addu'a ga ka ku wasa da shi. Cikin watan ga ku dunga yin shi. Subhanallahi adada ma. Gashi tunda muka zo ma muka fara ba mu yi. Ya kamata da muka zo muka yi karatu kadan mu kawo zikirin mu. Lokacin shi kenan. Allahu akbar. Subhanallah adada ma khalaqa. Subhanallah milu ma khalaqa. Subhanallah adada ma fi samawati wal ard. Subhanallah ملء ما في السماوات والأرض، سبحان الله، عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله، ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله، عدد كل شيء، سبحان الله،
ملء كل شيء. Allahu Akbar.
Wanga addu'a cikin watan ga dai, ribanya wanda za a ribanya miki ba shi ba. Wallahi ko ba yi shi makaranta ba, ki yi shi gida. A cikin tarawihinki, a cikin tahajjudinki, yi shiri domin sajada guda cikin watan ga ana baki 1000. Ruku'i raka'a guda 1000 za a baki. Watan ga komi 1000 ake bayarwa. Sai kika ce adada, adada, adada. Allah kadai san irin adadin da zai baki. Jama'a, Allah ya muna katari. Wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wai ke ya tabbatar da ke tabbataccen zance. Tun da kin ce kan la ilaha kike, kina zaune kan la ilaha, kina tashi kan la ilaha, to ranar mutuwanki she an baki ki faɗi la ilaha Ina masu ce Shehu, Shehu, Jesus?
illallah.
Da Allah ya batar da wasu, she su suka rika wasu su ne shekanninsu, su ne allolinsu. Maimakon ki kira Allah ki futa, ya jiya haka da muke fantai, mun nuna kudurar Allah bisa kanmu. Don ayoyin Makka, akida zalla ake gaya mana. Ya za mu yi mu samu akida? Shi yasa Allah ya samu dama wani na halicci sama yana gaya miki, wai ni ke saukan miki da ruwa, ni ke fitar miki da shuki, ni na gina miki kasa, ni na yi miki. Akida zalla don ki gano shi.
Allahu Akbar.
Amma duk da shi, bayin Allah wasu su ba su ga Allah ba. Mutum zai fara shi ce Shehu, Shehu, yana ta kira Shehu. Wane ne Shehu? Da ya kira ma Muhammad ma ya yi nan sauki. Domin da Allah ke son annabi, to she saura yana kira annabi ma da watakila an yi shi rahama. Amma maimakon ka kira wani ma, kira Allah mana. Wa ya halicce maka sama? Wa ya yi kasa? Wa ya sauko muna da adare? Oh Allah, gashi da yawa. She ka je kana kiran Jesus. Yadda suke bautan Jesus, she suna ganin mu ma muna bautan Muhammad. Sai mu sun Muhammad. She ki ce yanayin su Muhammad. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yanayin sun yana. Jama'a, Allah ya muna katari.
Amin.
Allah ya fi mana.
Amin.
Shi aka ba mu labari. La, ba zan wuce wurin ba. Wai wani mutum an taba samun gawa cikin sahabai. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Da aka samu cikin sahabai wani mutum ya rasu, shi aka zo wurin jana'izansa aka bisa shi. Ana sai ana ƙoƙarin a bisa a kare, bayan kare, shi annabi ya doki wani, sallallahu alaihi wasallam, ya doki wani itaciya, yana ta zanuwa kasa, yana zanuwa kasa, yana zanuwa kasa. Sai ce ma su waɗanda suke sayen nan kamar su nemi tsarin kabari. Allahu Akbar. Wai su nemi, ista'izu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarinsa so biyu ko so uku. Domin innal abdal mu'min, sani bawa mumini, in za kana fi inqita'i min ad-dunya, idan ya kai lokacin rabuwan shi da duniya. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Wa iqbalu ila al-akhirah, da fuskanta zuwa lahira. Nazala ilaihi al-mala'ikatu min as-sama, wai sai mala'ika ya sauko daga sama. Mala'iku she su sauko daga sama. Yani lokacin da kike kwance ba ki da lafiya, wannan ciwon nan an kai karshe, an kusa fidda ranki, ranki ya kusa gargara. Shi Allah ya sauko da waɗannan mala'iku daga sama, bidul wujuh, wusawunsu Uskokinsu falare, jama'a, Allah ya sa mu gansu. Wa wujuhum kashams, wa kaga uskansu kamar rana. Ma'ahum kafan min akfanil janna, suna riƙe da likafani na daga likafanin gidan aljanna. Wannan mumini kenan, idan mumini zai bar duniya, domin wanda ake maganan sanga cikin sahabai ne ya rasu, an zo a bisa shi. Shi a kawo likafani daga likafani gidan aljanna. Wa hanut min hanutul janna, sai a kawo audugan da muke sama mamatan na daga gidan aljanna. Shi abin da muke da shi duniya akwai shi lahira. Hatta yajlisu minhu, shi su zo su zauna kusa da shi. Allahu akbar. Maddal basar, thumma yaji'u malakul maut. Su suna zaune, she mala'ikan mutuwa ya sauko. Hatta yajlisu inda rasi, she ya zo ya zauna kusa da kanshi. Fa yaqul, she ya ce man gawan tun bai mutu ba tukun. Shi yanzu an zo an zauna, an shirya, an kawo likafani, an kawo auduga. She ya zo ya zauna kan mamaci, she ce mai: "Ayyuwan nafs, ayyatuhan nafsul tayyiba, ya ke rai, kyakkyawar rai, akhriji ila magfirati min Allah wa ridwan."
Allahu akbar.
Ke na sha ce ki fito, rai, sha ce ma rai ya fito zuwa ga yafuwan Allah da yaddan Allah. Qal, sai ya ce, fa yakhruju tasilu kama tasilu alqatratu man fi saqa, kamar da ruwa ke digawa, shi ki ga ranki na fitowa yana ta digawa. Allahu akbar. A cikin kanshin da suka. Fa ya'khudhuha, shi mala'ika ya ɗauki. Fa idza akhadha, an ya ɗauki, lam yada'uha fi yadin tarfata ayn, bai rabu da wannan rai nan kimsa ido ko kimsa ido. Hatta ya'khudhuha fa yaj'aluha fi dhalika al-kafan, sai ya saka cikin wannan likafani. Allahu akbar. Wa fi dhalika al-hanut, da su audugan ya jujjuya, ya bi, ya lulluba. Na'am. Wa yakhruju minha ka atyabul misk, sai wannan rai nan ta fito da wani kamshi kamar kamshin almisk. Na'am. Fa yas'iduna biha fala yamurrun, she su hau da shi sama. Fala yamurruna, yani ba su wuce kan sama, face kan mala'iku za a dinga wucewa. Illa qalu ma hadha ruh. Kowane saman farko mala'ikan mutuwan nan zai wuce da wannan rai nan, sai mala'ikun da ke wannan saman nan sun ce, "Wani irin rai ke ga? Wani irin rai ke ga?" Suna mamakin wannan rai. Ran mumini kenan jama'a. Allah ya sa mu zama mumini. Mai karya bai zama mumini. Jama'a, Allah ya raba mu da karya. Allah cire mu cikin masu karya. Allah kaka sa mu dora ma wasu kuma karya. She suna ta faɗi, wani irin rai ke ga? Fa yaqulu fulan ibn fulan. Shi ana ce, ai dan wani ne, dan wani, dan wani, dan wani. Ana kiran sunanki da sunan da aka tun san ki. Allahu akbar. Haka dai za je sama na biyu haka, sama uku haka, sama huɗu, har a kai sama bakwai. Ana ta jin kamshinki, ana ta tambaya, mala'iku na bege, mala'iku na kirari, mala'iku na magana. Allahu akbar. Allah ka ba mu. Allah ka ba mu jama'a. Iska ya wuce.
التكبير. إن هدى الله
Wurin nan sai a kai shi ana buɗe kofofin, ana ta buɗe, ana wucewa har a zo a kai ƙarshen sama. Allahu akbar. Sai a ce a doki wannan rai a sa cikin sama na bakwai ƙarshe, kamar da aka ce kitabul abrar lafi illiyin. Sai wannan rai na ya je ya bulla wuri.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shakta uktubu kitaba abdi fi illiyin, ba shi na wa u'iduhu ila al-ard. Amma ku dai ku rubuta ransa wuri, ku aje ran, amma ku komo da jikin kasa.
Allahu akbar.
Sai sa jikin bawa kasa zai zauna ya rube ya kare har ma ya zama kasa, amma muminai su ba su rubewa. Muminai ba su rubewa. Haka nan za a yi da kowa. To shi aka kawo kwatanci kuma the same thing, ran kafuri ko ran mushriki, ran mai sabo, shi ma in ya bar duniya, Allahu akbar, shi ma aka za a hau da shi. Na gaji kenan, bari miki ki yi saura. Ina cikin kenan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ran mumini ke sama, amma ran kafuri, ran mushriki, ran mai sabo ina yake?
Kasa.
To shi ma haka nan ga rai kuma da wari. Mala'iku irin su no za su sauko, amma ba na muminai ba. Mala'iku na azaba su da su zo su ce, fito cikin fushin Allah, fito cikin fushin Allah. Haka za su ce ma ran mugun mutum, ran azzalimi, ran masu kashi, ran 419 people, masu ƙwace da ƙarfi, she ba su tuba ba, sha ce su ma su fito da fushin Allah, su fito cikin fushin Allah. Su kuma nan na za kai ransu ne bai hawan sama, ba buɗe musu sama, sha ce ransu nan yayi mai. Yarwata, zan tambaye ki, wani ciki kike so? Ban ji ba. Kun ji magana na kuwa? Wani ciki muke so? Oh, ran ke je sama. Allah ya sa. Ku ce amin da kyau mana. Allah ya ba mu. Ba yin laifi ne laifi ba, amma ce na bari. Ai laifin kin yi tun jiya mun yi, ko ba haka nan ba ne? To tuba ne Allah ke so da mu. Na gaya muku, karya ba shi cikin imani. Kina gaddama da Allah ba shi cikin imani. Tun da an ce ki yi lullubi, yi lullubi. An ce ki yi sallah, yi sallah. Gashi nan an ce azumi, mu yi azumi. Shi mu samu dace, Allah ya hau da rayukanmu nan zuwa ga ina? Sama sama. Jama'a, Allah ya ba mu. Allah ji tausayin mu. Ubangijinmu Allah ya ba mu dace. Allah ya tungaranta mana, me ya saura muna? Wa yuthabbitu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Inda kika zama mumina mai gaskiya, Allah na protecting ki. Ki kwana ba abin da zai same ki. Kin shiga lore ki sauka tukun ki ga accident ya zo. Ko za ki shiga sha, she wani abu ya tsare ki. Ashe za mutuwa kenan, she Allah ya yi mai tsare
ki.
Duk duniya kin ga Allah na miki komi, yana gyara miki, ya gyara iyalanki, ya gyara diyanki, ya gyara, ya gyara.
Allahu akbar.
Imani gudan da kika yi ya gyara miki ababa.
Allahu akbar.
Kowa na zuwa a hana, amma ke kika je ai me? Wallahi jama'a, ku bar imanin mu ya zama binti, ku bar imanin mu ya tsaya tsayin daki.
Insha Allah.
Da imani za ki rayu rayuwa mai kyau, rayuwa mai kyau. Allah ya baki riga mai kyau, ya baki abinci mai kyau, ya baki wurin kwana mai kyau, ya baki miji mai kyau, ya baki yara masu kyau. Ke da kanki kika ga yaran nan suna cika miki ne. Allah. Kina so haka nan ko? Kina so? To gyara imanin nan.
Ko ba mu ji kuma ba, wanda muka ji ga yayi. Bai yi ba. Sai wannan ba shi ne ba, aiki ne, aiki, aiki ne. Yau malam ga ya faɗi, malami ga ya faɗi, malami ga ya faɗi, ba abin da ake nema kawai imani. An ce kaza, ga ki gaba gaba. An ce za a je, ga ki gaba gaba. Ga kwana na jan ki, sai ki tashi. Sai ki ce, a lokacin gaba, lokacin kwana ba ne o. Jama'a, Allah ya taimake mu. Madina kuna ƙoƙari. Na ce ba ku ƙoƙari, na yi ƙarya. Wata bauyan Allah, malaman mu ta aiko da milki paki 10. Son alkhairi. Ita no da ruwa. Mu doki ruwa mu yi alwala, mu sha da wasu. Me yasa take yin wadanka? Ba ta nan ta yi tafiya ma ta kawo milki paki 10 a raba. Ke da baki samu ba don laifin ki kenan. An raba ko ba a raba ba? Allah ya sa mata albarka. Allah ya ba ta abin da take so. Manufanta Allah ya cika mata. Diyanta Allah ya sa su fita. Ya Allah, mu ma Allah ya sa mu kamanta. Ubangiji ka bar mu kamanta. Yar'uwata, kamanta. Ita ta kawo pack 10. Ke ma ke ki kawo guda, ki duba cikin wasu nan ki ba. Ke ma kin iya. Jama'a, Allah ya muna katari. Mu yi rigangantu. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kaki ce mai yi nan shi wawa ne, ko mai bayar wannan shi yana da shi, yana da shi kamar yaya. So da yawa ma jiya wata ta yi wanga magana. In aka riga ka ga kamar kai kana da shi ba baka, waye gaya muku haka? Ana ba wanda ke da shi domin ya kare ya gode ma Allah.
Allahu Akbar.
Allah bayan ya ba shi kuma she kuma aiko wani wai ya zo ya ba shi.
Allahu Akbar.
So da yawa muna gani tana da shi ba mu bata. To ke ne sai soyayyanta. Sai soyayyanta. Mu sai son junanmu. Yana kara soyayya, yana kara dankon zumunci. Kullum na faɗi ke kake sauran kullum bani, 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 a baki. To ke ma rana guda ke ma ki me? Allah ya sa mu dace. Allah ya mana. Inda na bari ban faɗi ba, Allah bar malama ta faɗi. Allah ya sa dukkan mu na gidan aljanna. Ubangiji mu Allah ya ba mu rabon aljanna. Ba abin da muke so muke nan ga shi dai rabon aljanna. Ko makiyan mu ma Allah ya sa mu da su duka mu bulla gidan aljanna. Mu ba mu san su ba, la'alla suna kin mu ba mu san su ba, amma muna musu addu'a Allah ya shirya da mu da su duka. Allah ka bar wani musulmi bai shiga aljanna ba. Allah ka bar Qur'ani ya yi mana magani. Ubangiji ka bar Qur'ani ya mana magani. Allah ka fidda mu cikin batan kafurci, ka cire mu cikin munafurci, ka cire mu cikin kiyayya, ka cire mu cikin hasada. Domin abin da ke bata aikin bawa kenan. Allah ka raba mu, Allah ka bar mu so juna, Allah ka bar mu so juna. Wasu na da niyyar tafiya, Allah kai su lafiya. Ubangijin mu Allah ya kai su lafiya. Allah share musu hanyar nan kafin su kama hanyar nan. Wannan kuma suke niyyar zuwa gida, Allah kawo su lafiya. Yaran mu sun je nema, Allah kai musu dalili. Na samu labari malami na Malam Awal Hafiz, wanda ya zai muna wa'azi sakaran jiya, yana London yanzu haka. Allahu Akbar. Ai kun ga darajar ilimi. Kana zaman ka sha a kira ka, a shirya ka, kuma ba London kada ya shiga Germany. Ya shiga Germany, ya shiga nan, ya shiga nan. Da ilimi Allah suke ɗaukaka mutane. Shi sa mu nemi ilimi da gaskiya, Allah Ubangiji ya katar shi. Wa akhiri dawana anil hamdulillah.
Summa takbir. Inna hudallah. Shiriyan Allah.
Shine shiriya.
Onyame n'akwan.
Ɛne kwan tenenee.
Allah's guidance
is the only true guidance.
Tawanse. Isode ni bawo. Lawule Allah. Ile bilere. Masha Allah.
Malama, bari fita sani. Irikoy me. Koy fonda.
Masha Allah.
Bari wucewa na nema na.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna gode ma Allah madaukakin sarki. Muka isar da salati zuwa ga Annabi Muhammad. Sannan muka gode ma malamanmu da amfani da ta ba mu. Allah ba mu ji da riko. Allah ya sa mu yi aiki da abin da muke ji iya gurgudu. Allah ka yarda da mu, ka yarda da fitowarmu. Allah ka yarda da karatunmu. Allah ya yarda da zamanmu, ya sa mu cikin bayinsa yardaddu. Malama ta yi magana tun shekaran jiya game da yadda shaitani zai zo ya yi gaddama da mutanen wuta, kuma ya ce musu kaman kun ganni inda na kiraye ku, ba ku ganni ba. Ya da ku blame na, kuna ce ni na batar da ku? Wai can kiyama daga cikin wuta, saitani ya yi magana da mutanen wuta, Allah ya kiyaye. Ko nan duniya ma, Allah ya ce mana cikin suratul Mujadala au Hashr, Allah ya ce, kamasalil shaitan iz qala lil insani ikfur, falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Nan duniya ma shaitani wai iya ce ma mutum yi butulunci, zama butulu, kafurce maganan Allah, bace, zama mai shiga boka, zama mai waka, zama mai rawa, zama, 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 bi osɔfo, karbi loan, yi duk abin da Allah bai so. Idan shaitani ya rude kan, ya rude su, Allah ya cire mu. Malam Gane ce ai nan ba su, cikin gidan ga ba za a samu ba, ko an samu? Ba za a samu ba, insha Allah. Duk waɗanda shaitan ke rudin su, da ya kare shi ya ce musu ikfuru, ku zama butulu, ka ku gode ma ni'iman da Allah ya muku. Ga ku ga kasuwanci, she ku ce she loan, wani loan ma ka karbo zai batar da sa kudin kan nan. Shi sa butulunci ke kawo mutum bai gode ma inda Allah ya aje shi. Shi sa in shaitan ya ce ma mutum ikfur, zama butulci, zama butulu. In ya kare da kai, she koma gefe ya ce inni bari'un minka, ni na kubuta ga barin ka, ba ni ba kai, inni akhafu Allah, ji shaitani, wai shi yana tsoron Allah. Baya batar da kai, wal iyazu billah. Baya batar da su suna rawa, ga su suna rawa, iya boli bisa kansu suna rawa, su jin bari, she wuce, she ce inni bari'un minku, ni na kubuta ga barin ku, inni akhafu Allah, shaitan wai shi yana tsoron Allah. Na'am, Allah kiyaye. Wai shaitan waɗanda ya tun same su a nan duniya suka bace, ba ruwan shi da su, ya kare da su. Amma ke da kika ce kin yi lullubi, kin zo makaranta, kin bari, kin kama Allah, kin tuba, to da ke yake gwagwarmaya yanzu. Ke yake bi kafa da kafa yadda zai same ki ta wani bangare, ki yi least mistake. Wannan least mistake nan she doke ki ya sa bakin mahasada, makaryata. Alhali su ma masu laifin wani ne. Da kika yi wannan baudewa pe, she a same ki a sa faranti. Allah kiyaye. Shi sa yana fito da gwabcewan samun shaitani. Misali, kamar yadda muke zama kasuwa, waɗanda Allah ya tumbatar da su, la zamba ba'da al-kufr. Don shaitan ya riga ce musu ikfur, sun zama butulai, sun zama kahurai. She su zo suna rudin ka, lo no kura wo jiya, lo no kura wo jiya. Wai kankancin laifin lo shine wanda ya kwana da mashi. Kankancin laifin lo. To, in ba ita ta zo ta rude ki ba, don an ba ta lo, ta cika shagonta, tana abin da ta ga da, ta ma sayi lori da shi, tana bunkasa da lamarinta. Shi ta wata shige ki ta rude ki. Karbi ba komi, omo sun baki ma, Kaza kaza sun ba ko nawa sun baki, to suka riga suka baki loan, kin zama mai bautar su. Kullum kin bude shago, baki da Ladi, baki da Asibi, baki da Juma, yanzu kullum kina musu aiki. Salamu alaikum. Kin zama busybody kullum don sun zo su maki. Salamu alaikum. Shi sa lokaci da ya ce miki ikfur, zama butulu da abin da Allah ya baki. Yanzu karbi loan ki sa, shi sa baki da time. In kika bar ma wani kina kan baki samun sales, baki samun sales yan bank ki ba su. Shi sa kin busy, Shaitan kuma yanzu yana miki dariya, ya bi kansu an same ki. Wai girman laifin masu cin riba shine wanda ya ma dan'uwan shi walakanci. Wai wanda ya ma dan'uwan shi walakanci, musulmi ne, mumini ne, dan'uwa dai na jini na me, na Islam ko na jini, shi ya yi mishi walakanci, ya walakance shi don a duba shi ya bebe. Wai to wannan girman laifi ya fi ma mai cin loan. Mai cin loan da aka ce kamar kankancin laifin shi kamar wanda ya kwana da man shi. To bayin Allah, mu ji tsoron walakanta mutum, mu ji tsoro a walakanta mutum, a menene, a zudda mutuncin mutum. Wai girman laifin da ya fi ma mai cin loan shine wanda ya walakanta dan'uwan shi. Allah ya cire mu, Allah ya cire mu. Shaitan ya zama babban makiyinmu. Da ya zama babban makiyinmu, shi sa yana bin mu kafa kafa, yana bin mu, yana gudu cikin jininmu, yanda zai ya same mu, yanda zai yayi ya samu kakan Annabi Adam da Nana Hawa suka ci itace, karshe suka ga kansu silara. She gudu ya bar su. Ai da ya ce musu kuka ci itacen ga kun zama sarakai, ba ku ba kara cire ku. Amma da ya musu aka yi kare, she gudu ya bar su. Yanzu ga su tsaye silara, sun ji kunyan ubangijinsu. Shaitani kenan, saboda me? Saboda hasada. Shi sa mutum da ya zudda mutuncin dan'uwan shi ko ci mutum, yana so ya zudda mutunci a gan shi sirara, ba komai bane, hasada ne. Allah kiyaye mu da hasada. Maganar shaitani ya tsaya wuri tun nan duniya ma, ya rude mutum ya kare, she ja baya. She ce, "Inni akhafu Allah rabbul alamin." Shi sa Allah kiyaye mu da shi. Allah ya tsare mu da shi. Allah ya yi mana kwatanci. Wai alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatin tayyiba ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Wannan kalmatin tayyiba ita ne kalmatun la ilaha illallah. Duk wanda zai zo musulunci ana lakana mai la ilaha illallah. In ya faɗi wannan ma kalma ya zama musulmi. Yarwata la ilaha illallah ita ne kanshi, ita ne akida. Duk lokacin da kika yi wani kalma ko kika yi wani laifi, shi kika fita kan musulunci. Wai kika yi alwala ki ce, "Ashhadu an la ilaha illallah," kin renew musulunci.
Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu faɗi five times a day don muna fita kan musulunci. Kina iya wani kalma, ki ce wata anniya ta fi musulma. Da me? Ta taba kama ruwa, ta taba wankan janaba. Shi sa wannan kalma duk wanda ya fita bakinka, ka fita kan musulunci. Tana faɗi ne don isa, don kana mu'amala da su, su malala suna cin jikinka, suna cin ribanka. Shi sa suka mande da ka har kana ga mutuncinsu. To faɗin wannan shi sa mu yi kalmar shahada wurin alwala don Allah mai ya walwale mana musuluncinmu da muka fita kai. Kan haka ne ita ne kanshi, sha kawo sallah a sa ciki, a kawo azumi ka a sa, zakka da hajji. Amma in kanshin ga ya hude, sai aka kawo ayyukan ana sa, misali ne kanshi ya hude, sha ka zuba ruwa, ruwan ya zauna. Idan kalmar la ilaha illallah ba ta da gimshiki gindi, me zai kawo ta fude? Shiga boka. Shiga boka, zuwa dai gari da nisa, shigan shugula cikin abin da Allah ya aza maka, kana so ka san ya aka yi abu aka ya taba diyana, ya aka yi ni kadai kasuwanci na bai ci, ya aka yi ni dai aure na, ya. Kai lokacin da Allah zai kawo ka duniya, ya shawara da wani ne? Shi yasa wannan ke sawa akidan mu ya fude. Akida ashhadu an la ilaha illallah ya fude idan ba shi da tabbata. Shi Allah ce wai wannan kalma Tana tabbata har kasa in dai bata fude ba. To kowane aiki aka sa ciki yana nan maka. Me yasa Allah ya ce kahurai, waja'alna min amalin ma amilu haba'an mansura? Mun bari aikin da suke na alkhairi duka yana zama kamar kura ne cikin iska, don ba su da kishin la ilaha illallah. Ita kalmar la ilaha illallah ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo wurin Allah yana magana da shi direct, ya ce, ya Allah, wanga kalma da ka bani ina faɗi, duk duniya shi kowa ke maka bauta da shi. Ni na so ka bani nawa special, domin ni na magana da kaina, ba ni abin da zan faɗi special. A takbir. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ma ya Musa kalamullah, ai wanga kalma la ilaha illallah, idan aka doki la ilaha illallah aka dibiya kan scale, shi aka kawo duk abin da alkhairin da ke duniya duka aka dibiya kan scale guda, da kuɗi, da Pajero, da gidan bisa, da swimming pool, da articulators, a kawo komai a dibiya kan abin ga kifa ɗaya, shi la ilaha illallah kuma kan kilo ɗaya, malat la ilaha illallah. Na'am. Malat la ilaha illallah, wannan la ilaha illallah nan ta ladanta ya rinjaye abin da aka dibiya kan other scale, eh? Aya use ma kadai.
Eh, ya ko ina sai ya shiga. Okay. Ina yake unplug?
Na'am, salamu alaikum. Kan haka ne Allah madaukakin sarki ce, ya Musa kalamullah, je ka je ka riƙa la ilaha illallah, ita ne nauyin ladanta ya fi duk abin da ke duniya. Ce sa je ka je ka riƙa. A takbir. Bau ya Allah, aka tambaye ki menene shafin aljanna, me aka zana kai, me da ki faɗi? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani sahabi ya gyara kanshi, ya ce yau za ni jarabce Yahudawanka. Da ya gyara kanshi ya yi shiri, she je shiga cikin cocin Yahudawa. She yana gefe, yana zaune, yana son ya ga yadda suke bautansu. Yana nan a ɓoye, she Osofo ya shigo, suka tashi suka yi yadda suke girmama Osofonsu. Suka tashi suka yi, har ya je ya zauna, su ma suka zauna. She wannan sahabin nan, sahabin nan she yana zaune, yana zaune yana kallon su. Da Osofo ya zauna, she ce, "Ina jin warin wani abu. Wani bako ya shigo nan." A takbir. Kenan mumini ya shiga gidan sunna. Inna hudallah. She Osofo na Yahudawa ya ce,
Malama, ki ta zo da yayana.
Mana Amina, inna hudallah.
Yayana ta ji magana na ma, diyanki bata ji komai ba.
Masha Allah, masha Allah. Ku duka kun san Nana Amina ita ta haife wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ba damuwa. Bayan Allah da kenan kuka ji ta ji kenan. Na'am, Allah ya yarda da mu. Na'am, salamu alaikum. Osofo ya ce kaman Osofo ya ce kaman wai ina jin kamshin wani abu, wani abu ya shigo nan. She kowa tashi ana duban kanshi, ana dudube-dube shi aka ga kaman gaskiya ga wani mutum ya shigo nan. Wani mutum ya shigo nan da ba shi cikinmu.
Ga malama gaban ku, yan kasa da ba suna da yawa ba su ji. Ku dai ku ji bakin malama.
Amma yana zuwa, yana zuwa.
To yan gobe su zo maza suke Don speaker bai magana wasu.
kasan nan. Yan gobe su zo maza suke kasan nan.
Na'am, salamu alaikum. She Osofo ya bari aka gano shi kamar ya shigo cikinsu. A yayin da aka jawo wanga sahabi aka kawo shi gaba, Sai aka zo aka tambaye shi, me ya kawo shi cikinsu? Ya ce ya zo ne ya yi bantansu. Suka ce karya. Da ganinka yadda muka ga kamanninka, akwai abin da ya kawo ka. Salamu alaikum. Shi yasa faɗi gaskiya, me ya kawo ka? Sai Osofo ya ce, idan ka zo ka shiga cikinmu ne, ni na son tambaye ka tambayoyi 10. Idan ka faɗi duka, to mun yadda ka shiga cikinmu. She ce, to ya yi kyau, amma in ka kare tambayoyinka, ni na tambaye ka tambaya guda. Tambaya gudan nan, in ka iya ka faɗi, ni kuma na fitan koma inda na fito. Salamu alaikum. She Osofo ya yadda. Da ya tambaye shi tambaya na farko, wa haifi Annabi Musa? Ya faɗi. Wa ya reni Annabi Isa? Ya faɗi. Wane ne baban shi? Ya faɗi. Ya sunan man shi? Ya faɗi. Ya tambaye shi tambayo daban-daban 10, she sahabin ga ya faɗi duka. A takbir. Kowa ya buga ma sahabin ga hannu, wai sun samu karuwa tunda ya faɗi ya zama nasu. A takbir. She shi ma ce, kun gama? Wai eh. To yanzu ni ma dan tambaye ku tambaya guda. Idan Osofo ya gane tankan ni ba naku ba ne, na koma inda na fito. Suka ce sun yadda. Ya ce, Malam Osofo, shafin heaven aljanna me aka zana kai? Inna hudallah. Ga Osofo sai. Ka sa mutane rawa, ka sa su abofori, ka sa su abin ga menene menene, wai heaven, heaven, shafin heaven nan me aka zana? Inna hudallah. She ga Osofo sai. Cikin jama'a Osofo duka wa zai faɗi? Ga su sai. Ga su sai. Can shi ya ce, kun yadda in faɗi? Wai eh. To na biyu, wa zai buɗe ƙofar aljanna? Shi Osofo ya ce, Med, Muhammad, Muhammad. She yaya ba ku bin Muhammad ne buɗe muku heaven? Yaya ba ku bin shi? Ka fail na farko, yanzu na biyun ga baka ci ba, to bari in gaya maka abin da ake zane kan shafin. La ilaha illallah. Sannan wa? Muhammadun Rasulullah. A takbir! She asorin duka suka ce, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A takbir! Ashe Allah ya kai wannan sahabi ne don ya musuluntar da bayin Allah. Kalimatul la ilaha illallah hiya kalimatul uliya, wa kalimatul shaitan hiya kalimatul sufla. Yarwata, riƙa kalmar la ilaha illallah akan halshinki. Na read wani abin ga riwaya, wai duk wanda ke la ilaha illallah, la ilaha illallah kowane rana 100, ranar tashin kiyama ya tashi huskar shi na aske kamar asken wata. Akwai la ilaha illallah malikul haqqul mubin, wannan yana nan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay, wannan yana nan. Amma la ilaha illallah kadai, yarwata, zaki faɗi ne da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kamar ga rabon da daki samu. Sannan ƙarshe, kamar da malama ta ce, yusabbitu allazina amanu bil qawli sabit. Saboda yawan faɗin wannan kalma, insha Allah, ƙarshen ki zaki gamu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. A takbir. Allah ya ba mu faɗin wanga kalma da gaske, da gaske, mukhlisan. Wani wuri ya ce, man qala la ilaha illallah mukhlisan, wanda ya fade ta da gaske, ba laya, ba guru, ba zobe, ba, ba, ba. In dai ba wani abu ko masa bayan wannan kalma, to insha Allah ƙarshe yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit. Allah ya sa mu cikin masu imani. Yanzu haka mun zo station imani. Ba wanda ya garanta wai ya zama mumina. Ba wani. Yanzu muna station imani, muna cikin bus imani bai cika ba. Don Allah ba ku taba ga wani bus bai tashi ba, shi sauka wai ya yi mantuwa.
In ka sauka wai ka yi mantuwa, kamin ka zo mun wuce mun barka. Inna hudallah. Na'am, shi sa bosun imanin nan ga ta gidan ga. Ke da shigo cikin. La'alla Allah ya ji tausanmu ya sa bosun ya tashi tare da mu. Wani rana bosun zai tashi tare da mu, ranar da ka ga mala'ika za ka gamu da Allah. Shi yasa aka doki gawa, wai ku roke ma gawa tabbataccen alshi. Wai sallu ala mautakum was'alu lahum magfira. Ku yi ma gawayenku addu'a kuma ku rokan musu yafewa. Shi yasa aka daga gawa, shi mu ce, Allahumma thabbitha bil qawli thabit. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allah ka tabbatar da gawan ga da dashi ga magana tabbatacce, domin da tambaye shi, man rabbuka? Idan lalle la ilaha illallah shi no curve, no bend, ya ce Allahu huwa rabbi. Amma ga la ilaha illallah, ya yi alwala biyar, la ilaha illallah, amma kullum yana da gobe da nisa. Ta kasuwanci ya te, ta miji ya te, kai ta dangi ya te, wani ma sarauta yanzu kan sarauta an saura ana baudewa. Na taba na samu wani bawa Allah saboda sunna ya ce shi bai karban sarauta don shi bai iya ya baude. A takbir! Na gani mai shi kuma an ba labarai ce sunnan shi na da karfi. Ya ce shi saboda sarauta ya je ya baude ya shiga laifin Allah, shi bai karban sarauta, bai so. Bayin Allah, sarautar duniya Allah ke bayarwa. Kai ne ka dade kana kulillahumma malikal mulku tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. In Allah ya ga dama, in ya so ya baka sarauta, ya baka. Amma saboda sarauta, ka je ka binne shanu, ka je ka binne mutum, ka je, ka je, ka je, ka je. Allah ya tambaye ka, ka baude kan la ilaha illallah ka ya fude. Ya fude. Ai wanda shi ya sa finti bai sallah, an gane shi bai sallah, ba masallaci ba ne. Amma kai da kai badufu da sallah, kana badufu da la ilaha illallah, kana kira kanka musulmi, kuma la ilaha illallah kan nan baka saya fintin ba, ka je ka gamu da Allah. Salamu alaikum. Nan farko wurin mutuwa, bayin Allah, Allah ba mu kyakkyawan karshe. Allah ba mu karko mai kyau. Allah yafe mana sannan ka karbi rayukanmu. Laifi an yi, laifin an yi. Har yanzu malama tana magana game da karya. Karya ne mu yi ma juna karya tsakaninmu. Ran da kika koma ka ce ranar na magana na taba miki gaskiya na rude ki wannan yafe, wannan ta yafe, Allah ma ya yafe. Wani irin babban karya shine Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kadhaba alayya muta'ammidan fatabawwa'a makanahu minan nar." Wanda ya ce Annabi ya ce, ya kawo hadisin karya, ya ce kaza, ya fassara, ya sa ma mutane tsoro kan karya, wai mai shi ya gina makoman shi cikin wuta. Baka taba karya ka dibiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka taba karya cikin Qur'ani ba, ba za a kira ka makaryaci. Ni na samu wanda aka ce, ai rasuwa baki ji ba ne? Wai wallahi ban ji ba, kuma tun dare aka gaya mata. Shi ke wanga ba karya ba. Amma ba nuna. Salamu alaikum. Da dare aka gaya ma mu duka. Yes, ba mu je ba ne. Amma zuwa ce miki baki ji ba ne? Wai ban ji ba. Wanga ma ba karya ba ne. Ai karya ne. Babban karya shine wanda ka ja aya ka fassara karya don a yadda da kai. Ko ka dibiya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam karya, shi Annabi da kanshi ya ce wai ka nemi masaukinka cikin wuta. Amma tsakaninmu haka, Allah mun roke ka, ka daidaita alshin. Kamar da mace ke iya yi ma mijinta, ga wata mata sai zani karami ta karbi kudin baba ko? She ta tuba tsakaninta da Allah. Ko ran da ta gaya ma mijinta gaskiya ma maganan an yafe.
Allahu Akbar.
Tsakaninmu dai Allah ya yafe mana. Amma babban karya shine ka dibiya ma Allah ko ka dibiya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cire mu ciki. Bayin Allah, zaman mun ga Allah gama mu aljanna. Allah ya wanke mana laifuffukan mu na jiya. Yau mu Allah ya gyara mu. Ina miki fata ki shiga wuta shan samu me?
Ina miki fata samun ki ya gudu, shan samu me? Bancin ka manta da mutum ka samu alfarmansa tun nan duniya, domin lahira ma akwai wanda aka zo aka ce ya zage wan, shi aka cire laifin shi, alheri shi aka bayar. Aka ce ya ci mutunci wan, shi a karbi a bashi. Ya taba biyan bashi, ya saura wani kudi, shi a karbi ladan shi a ba, aka karbi lada aka bashi, shi saura lada guda. Yanzu yana sai da lada guda bai ya wuce. She ga wani kuma, shi kuma laifin shi babba, ladan shi sauran guda. She ce, bawan Allah, doki lada na gudan ga ka kara kan naka ka shiga aljanna. Don ni lada gudan ga bai mini komi. Bisa doki ladan ga ka kara da naka ka shiga aljanna. She aka gan shi zai wuce, aka ce, a saya, saya, saya. Laifinka da ladanka ya yi fefefe, ana so ka shiga wuta, tukun a cire ka a yi maka wanka ka shiga aljanna. Ina ka samu lada guda? Ya ce, bawan Allah ga ya bani. Bawan Allah ga ya bani ladan shi gudan da ya saura da bai yayi komi. Ya doke ya bani in kara ni in wuce aljanna. Shi ya yarda ya shiga wuta. Allah ya ce, yau ke ka yi rahama ranar da ba rahama. Ai ranar ga ni ke da rahama. She yau ke ka yi rahama, alhali ka san karara da ka shiga wuta. To bawan Allah, kama hannun shi ku shiga aljanna. A takbir! Ina miki fata ki shiga wuta, shan samu me? Amma Allah mikar da mu. Allah wanke zukatanmu. Ubangiji mu Allah sa yadda muka yi zaman ga mu yi haka mu ketare sirati. Mu yi haka mu shiga aljanna tare. Bayin Allah, Allah ya yarda da mu, Allah ya yarda da karatunmu, ya sa mu cikin mutan Qur'ani. Allah ya yabe yan Qur'ani, ya yabe su, ya ce duk mazaunin shi duka she mala'iku sun musu zobe. Kuma suka kai kiyama su daban ne, she an kawo Alkur'ani ya yi musu marfi, ya yi musu matara. Boya Allah, ba ki son wanga, wopɛ wei, wompɛ wei, wopɛ deɛ.
Allahu Akbar.
Idan kika shiga inuwan Kur'ani, ranar tashin kiyama Kur'ani ya miki inuwa, wompɛ wei, wopɛ deɛ.
Allahu Akbar.
Sannan cikin aljanna she Allah ya ce karanta Kur'ani ki hau 10 step. A takbir. Shi yasa muna gamuwa nan muna karatu, Allah ya sa gamuwan mu ya zama na dalilin shiga aljanna. Allah kai sa gamuwan mu ya zama na dalilin tura juna cikin wuta. Bauyan Allah, in aka fassara Kur'ani laka ne, yana taba kowa. In jiya ka taba yi ba daidai ba, she ka stop. Malama ta ce an sassa ma wasu suna ya stamp, sunan ma ya share idan wurin Allah ba haka ba ne. Insha Allah, in dai wurin Allah ba haka ba ne. An yabe mutum ma ya ce, "La tu'akhizni Allahumma bima yaqulun." In aka yabe ka ma, wai ka ce, "Ya Ubangiji na, kaka rike ni da abin da suke yabo na kai. Don na san kaina ni ragagge ne, ban cika ba. Shi sa yadda suke yabo nan ga Allah, kaka rike ni da rikonsu. Waj'alni afdal mimma yaqulun." Abinda suke faɗi ga Allah ya sa fi haka wurinka. In aka ce ke mai tsoron Allah, wurin Allah baki tsoron Allah, waje jereje. Don Allah da kanshi ya ce, "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Ku bar yabon kanku. Allah shi ya san mai tsoron shi. Isa Allah sa mu cikin tsoron shi. Allah sa mu cikin tsoron shi. Kan haka nan karshe mai kyau Allah ya ba mu. Allah ka yafe mana, ka sa mu cikin mutanen Qur'ani tun nan duniya har lahira. Ka sa zaman mun ga kare zama aikin banza. A cikin Ramadana da muke hidima, Allah ka yadda da mu, ka kara mana kwazo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Basidere.
Wai kadan kadan, 10 10 minutes. Oh, 5 minutes. 5 minutes. Oh, 5 minutes, 5 minutes.
Za ta yi magana.
5 minutes ma dai.
To, to.
Domin lokaci na bitin mu. Assalamu alaikum.
53.
Jama'a, Allah ya karba muna. Allah ya yarda da mu. Allah ya saka mu cikin masu daɗin kai. Yanzu muna cikin Muna cikin rahma, mun fita rahma, mun shiga yafewa. Allahu Akbar. Antina, ga lakabi da nake son tuna miki, mun shiga cikin ayyamin yafewa. Mu duka mu ce Allahumma.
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 Innaka afuwun.
Innaka afuwun.
Tuhibbul afwa.
Tuhibbul afwa.
Fa'fu anna.
Fa'fu anna.
Allahumma.
Allahumma.
Innaka afuwun.
Innaka afuwun.
Tuhibbul afwa.
Tuhibbul afwa.
Fa'fu anna.
Fa'fu anna.
Allahumma.
Allahumma.
Innaka afuwun.
Innaka afuwun.